Rigingimin da aka yi a baya sun cuci Kano ko ba su cuci Kano ba? Gari kamar Kano, Bature, duk sharrin Bature da ya zo, sarkinmu guda ɗaya ya ƙyale har ya gama yaƙin basasa su bai taɓa mana ba. Tun kafin zuwa daular Shehu Dan Fodiyo, sarkinmu guda ɗaya ne a Kano, amma saboda wannan rigimar ta siyasa ya da muka sarakuna biyar. Wannan ci gaba ne?
Ba ci gaba ba ne ana.
Gidajen malamai, duk gidajen malaman da suke Kano, kowane gida mutum ɗaya suke bi. Ƙadirawa suna bin Sheikh Muhammad Nasir Kabara, mutanen Tijjaniya suna bin Shehu Tijjani na 'yan mota, ka fahimce ni? Mutanen Izala suna bin fatoyin Jafar Mahmud Adam. Amma sai da ya kasance kowane gida yanzu na ɗariƙu da ƙungiyoyi sun rarraba, sun daddatsa, sai ya zama to a gida ɗaya akwai sama da mutum 20, kowa ya naɗa rawani ya fara fatawa. Turka-turka a siyasar Kano, in kana bibiyar tarihi, a haka ta faru, a haka take tun daga 1956 har zuwa yau muna shekara ta 2024. A haka siyasar Kano take, kowane zamani da irin nasu salon da yake zuwa. Kawai abin sha'awa da burgewa shine hakan baya hana Kano ci gaba, hakan baya hana Kano bunƙasa, hakan baya hana Kano zama gagarbadau a arewacin Najeriya gaba ɗaya. Samun Injiniya Abba Kabiru Yusuf a matsayin gwamnan Kano alfarma ce da Allah ya wa bayan sa da suke garin Kano. Amsa addu'a ce da aka daɗe ana yi, sai yasa ya kawo shi a watan 9 a gidan 9, kuma yake nasara sama da 9,000. Da haka muna godiya ga Allah. Kwanan nan abin da ya yi na yaye ɗalibai har mutum 2,260, wanda an koya musu sana'o'i na hannu na dogaro da kai. Kalla harkar nan ta gyaran sola da kafata, harkar gyaran wayar hannu, harkar kwamfuta da sarrafa ta, driving na mota, a kiwo na dabbobi da kaji. Kowanne an bashi jari, an bashi kuɗin mota 50,000 50,000, wayancan kuma an basu naira 100,000. Wannan abin da ya yi, da a ce gwamnatin da ta gabaji Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ta ɗora daga inda ya tsaya, da kwata-kwata rigingimin da aka zo maka gada a Kano da ba a same su ba. Amma daga zuwan Abba zuwa yau, maganar rigingimin daba, rigimar saɓani da yake tsakanin unguwa da unguwa, rigimar haihuwa da rigimar tudu, duk wannan ta wuce, ta zama labari.
Wannan matsala an ce bata taɓa kaiwa ƙololuwa tikewa kamar wannan lokaci naku ba.
To ban sani ba ko ba a Kano kake ba, amma abin da Kanawa suka shaida shine alkhairin Abba da ya mamaye ko ina. Sai yasa nake faɗi da ƙarfin murya, Abba shine zai zamto candidate without borders. Duk jam'iyyun da suke Kano za a wayi gari sun ce ba mu da ɗan takara sai Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Babu wanda tsautsayin takaba yake kansa ta siyasa irin mutumin da ya yarda cewa zai takara da Abba. Domin idan za ka yi kanka adalci, ko da wata jam'iyya ta da kai takarar gwamna, to in ka je ka ga Abba, in har kana son Kano da kishin Kano, za ka fasa dangwala wa kanka, za ka dangwala wa Abba ne. Wannan shine abin da muke fata, shine abin da muke buri.
Da yake kai magana tarihi, wasu suna ganin dama idan har kuka tafi APC fa kun yi wa Madugu butulci. Wasu na ganin Abba Gida Gida yayi abin da kuke cewa Kwankwaso yau, ba za a iya cewa kenan duka ashe kan waje ba ce?
Alakar Abba da Kwankwaso ba wannan kalmar kwata-kwata, alaƙa ce ta uba da ɗansa.
To amma me yasa ta zama a Ganduje akwai?
Ina zuwa, Ka saurari ni. Alaƙa ce ta uba da ɗansa, alaƙa ce ta sirki da mai gidansa, alaƙa ce ta yaro da uban gidansa, alaƙa ce ta shekara 40 zuwa shekara 45. Kamar yadda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa, ya ce wani karatun idan ka gane wannan gubarzan da ake, ka fito ka tufa albarkacin bakinka. In baka gane ba, ka koma gefe guda kai addu'a, ka bawa gwanaye filin. To ina so in ji hankalin 'yan jarida wanda kawai sun mai da wannan a matsayin wata dama ta cimma burinsu. Ka gane, akwai ɗan jarida da zaka ga shafinsa na jaridarsa ya yi posting ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, ya dawo kuma nasa shafin personally yana ta rubuce-rubuce. Ya gane cewa wannan duk wata hayaniya ce, kamar da ɗan masanin Kano ya faɗa, hayaniya da hargitsi da kai kawo a sha'anin siyasar Kano wani abu ne wanda kawai za ka yi shi na sati 2 ya wuce. Yanzu magana muke ta haɗin kan Kano, magana muke ta bunƙasar Kano. Akwai ayyuka da yawa wanda gwamnatin tarayya ta fara su a Kano ta tsaya. Akwai Greater Kano Project, aikin nan na Challawa da Tiga. An rasa ma mutumin da zai je gaban mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya masa magana akai, wanda ko mun yadda Ahmad Bola Tinubu nan yana sauraro. Akwai titin nan na Abuja zuwa Kano. Titin nan tun gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari a shekarar 2019 aka ba da shi, har yanzu ba a gama shi ba. Ka fahimce ni? Titin Maiduguri zuwa Kano.
Titin Gumel zuwa Kano har yanzu ba a kammala su ba, balle ka zo kai magana kadada ta Kano da za a faɗaɗa ta. Amma ka je titin Kalaba zuwa Lagos, tiriliyan 15 mai girma shugaban ƙasa yake kashewa ne, tiriliyan 15, kilomita 700. A wannan zuwan nasa ake aikin, yanzu har an buɗe titin an fara tafiya. Yau idan Kano za ta iya haɗuwa ta yi magana da murya ɗaya, idan jagororin Kano za su iya zuwa gabansa su yi magana a kai, ai zai yi, domin yana sauraron mutane. Ko ba ka son Tinubu, ka san yana sauraron mutane. Mu muka zo muka sa shi gaba akan maganar haraji, an fara. Da ya zo ya kafe, ka fahimce ni, akan maganar ɗalibai da aka sa shi gaba, zuwa ya ce ya fara ba su wannan rancen da yake ba ɗalibai. Ashe kenan yana iya sauraro. Mutanen Sokoto, ko in ce maka mutanen Kebbi, sun je sun same shi akan titin a Sokoto zuwa Badagari tun 1980, tun 1979 shugaban ƙasa Shehu Shagari ya bada titin. Yanzu Tinubu ya dawo yana yin sa. Ayyukan da muke da su a Kano da Arewa muke son mu mori wannan gwamnati da su suna da yawa.
Wato kana nufin wannan rashin haɗuwa a baya Kano ya mayar baya?
A'a, kai yanzu ka san rigingimin da aka yi a baya sun cuci Kano ko ba su cuci Kano ba? Gari kamar Kano, Bature, duk sharrin Bature da ya zo, sarkin mu guda ɗaya ya ƙyale har ya gama yaƙin ba su bai taɓa mana ba. Tun kafin zuwa daular Shehu Dan Fodiyo, sarkin mu guda ɗaya ne a Kano. Amma saboda wannan rigimar ta siyasa ya da muka sarakuna biyar. Wannan ci gaba ne?
Ba ci gaba bane ana.
Gidajen malamai, duk gidajen malaman da suke Kano, kowane gida mutum ɗaya suke bi. Ƙadirawa suna bin Sheikh Muhammad Nasir Kabara, mutanen Tijjaniya suna bin Shehu Tijjani na 'yan mota, ka fahimce ni? Mutanen Izala suna bin fatoyin Jafar Mahmud Adam. Amma sai da ya kasance kowane gida yanzu na ɗariƙu da ƙungiyoyi sun rarraba, sun daddatsa, sai ya zama to a gida ɗaya akwai sama da mutum 20, kowa ya naɗa rawani ya fara fatawa. Kana lokacin gyara ne yanzu ya zo, ko mutum ya tsaya a gyara da shi ko ya tafi bayan mun gyara ya zo.